Barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da yake tattaunawa tare da 'yan siyasa kama daga matakin mazaɓu, gundumomi da kuma ƙananan hukumomi da ma jiha baki ɗaya. Haka zalika shiri ne da ke gayyato manya-manyan muƙarraban gwamnati domin tattaunawa da kuma yin fashin baƙi akan al'amuran da suka shafi siyasar nan ta ƙasarmu Najeriya. Sunana Ishaq Tukur ɗan kullum Gusau. Masu kallon mu, a wannan makon shirin Siyasa Rigar 'Yanci yana tare da Honorable Muhammad Yahaya Tambura, wato mai ba gwamna shawara ta musamman akan harkar fasaha da ƙere-ƙere ta zamani. Sannan kuma shugaban ZAM ICT. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. Kamar da na muku alkawali ko na yi muku shimfiɗa a ɓangare na farko na wannan shirin cewa a yau shirin Siyasa Rigar 'Yanci yana tare da Honorable Muhammad Yahaya Tambura, wato babban mai ba gwamnan shawara akan abin da ya shafi harkar ƙere-ƙere da fasaha ta zamani. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Ina godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah.
Barka ki.
Honorable, zan so mu san menene takaitaccen tarihinka.
To, alhamdulillah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kace ka gabatar, sunana Muhammad Yahaya Tambura, mataimaki na musamman ga mai girma gwamna akan harkar fasahar kere-kere da sadarwa, wato ICT. Na yi karatun computer science daga Jami'ar Usmanu Danfodiyo University a matakin digiri na farko, kuma na yi NYSC, kuma ina cikin pursuing wato digiri na biyu, wato Masters in Information Technology. Bayan wannan kuma na yi gwagwarmaya sosai kamar yadda ka gabatar, kuma na alhamdulillahi na samu nasarori sosai a cikin wannan gwagwarmaya, tun daga matakin harkar ɗalibai na jiha da na ƙasa baki ɗaya ɗan jihar Zamfara. Na yi mataimakin shugaban ɗaliban jihar Zamfara gaba ɗaya, duk inda suke muna wakiltar su, ni ne mataimakin shugaba. Kuma bisa kafin wannan ma na yi shi PRO, wato jami'in hulɗa da jama'a na wannan mataki na ɗalibai. Sannan kuma a can makaranta Usman Danfodiyo mun riƙe mukamai da dama, tun daga ina tunanin na harkar MSS da kuma harkar ita kanta kwamitota na ɗalibai na student union, da kuma department ɗinmu na yi zama shugaba na haɗaɗɗiyar ƙungiya ta masu karatu computer science a wannan makaranta Jami'a Usmanu Danfodiyo University. Alhamdulillah, duk wa'annan dai mun yi su kuma mun samu sa'a su, mun yi nasarori sosai. Bayan nasarorin da muka yi kuma, alhamdulillahi, a wannan lokaci gashi mun samu kanmu a cikin wannan gwamnati ta babanmu, mai gidanmu, mai daraja gwamna Dr. Bello Matawalle Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya. Kuma ina a matsayin SSA on ICT, wato mataimaki na musamman ga harkar fasahar ƙirƙire da sadarwa ta a cikin wannan jiha. Alhamdulillahi, a wannan matsayi muke yanzu, kuma a cikin shi kuka same mu, kuma a cikin shi muke gabatar da ayyukan da ya kamata a ce mun gabatar.
Ma Honorable, masha Allah. A kasancewar ka sha gwagwarmaya kuma ka yi ta fannin makarantu, ta fannin karatu, ka sha gwagwarmaya da ƙungiyoyi na matasa, kuma kana da ƙwarewa akan harkar da ya shafi harkar fasaha da ƙere-ƙere, wato digital information technology a turanci. A lokacin da gwamna Bello Matawalle ya ɗauko ka ya baka mataimaki na musamman mai bashi shawara akan wannan sashi a matsayin shugaba wanda zai ja ragamar wannan tafiya, wannan sashi na watsa labarai da abubuwan da ya shafi dai information da ƙere-ƙere da fasaha ta zamani. Shin Honorable, tun da ka fara wannan aiki a matsayin wannan, a wannan matsayi da kake yanzu, wani irin ci gaba ka kawo a jihar Zamfara?
Ta wannan bangaren.
To, alhamdulillahi, na kan yi farin ciki idan na samu manema labarai suka tattauna akan nasarorin da muka samu a cikin wannan gwamnati a sashen harkar ICT ta jiha. Wato nasarorin da muka samu, ban tunanin ni kansu yanzu ina iya bayyana su gaba ɗaya a wannan lokaci bisa da ƙwararren lokaci, amma dai daga cikin nasarorin da muka samu, muna shigo a cikin wannan harka, a cikin wannan sashi na ICT, a gaba ɗaya a jihar babu ma a san ma cewa akwai wannan sashi na ICT. To mafi yawan mutane ma ba su san da akwai shi ba. So but da Allah ya kawo mai daraja gwamna ya appointing ina, kuma ni ne na farko wanda na fara rika wannan mukami a cikin wannan jiha akan harkar ICT. Kuma na yi ƙoƙari in gabatar da dukkanin matsalolin da za mu iya gani a cikin wannan jiha wanda yake buƙatar kulawa ta gwamnati jiha ko ta gwamnatin tarayya. To da na haɗa wannan, sai kuma na gabatar ma mai girma gwamna. Nan take ya fara ba mu damammaki da mu je mu duba yiwuwar dawo da ayyukan nan ko kuma yiwuwar a ba da gudunmawa a wannan hauji. Alhamdulillah, na farko na kasa ita wannan sashe na ICT a cikin jiha zuwa gida uku. Na farko na ce magana e-government, wato ya za a samar da abin da muke kira digital governance, hanya wadda za a bi a inganta ayyukan gwamnati a zamanance ba tare da an wahala ba.
ta
Na biyu kuma na gabatar da ajanda ta biyu, wato human ICT in human capital development, wato fasahar kere-kere da sadarwa ta gehen tallafa ma matasa ko kuma al'umma, wato human capital development, boosting ɗinsu. Na uku kuma sai na kira agenda, ita ce ICT infrastructure, wato ina ne mazauni waɗanda ya kamata a ce jiha na da su ko kuma mun samar domin ayyukan shi information technology ɗin. Idan babu wuri, to duk waɗannan abubuwa da na lissafo ba su yiwuwa. So ICT infrastructure kuma ya shahi dukkanin wasu ababe da za su taimake mu mu gabatar da waɗannan ayyuka da muke da su, kama da kwamfutoci, wuraren zama da duk abin da muke bukata a wannan sashi. So da muka gabatar da wannan, alhamdulillahi, cikin ajanda wadda na kira ta Zamfara Digital Agenda ko kuma Digital Zamfara, alal hakika dukkanin jihar Zamfara a lokacin mu ne mutane suka ma san menene ake kira Digital Zamfara, wanda ciki ne muka hitar da wayannan ababe guda uku da na faɗa ma: ICT infrastructure, human ICT in human capital development da kuma e-government. So a sashen e-government, na farko mun yi kokari mun gabatar da wasu software, wasu na'urori waɗanda ana iya amfani da su, ba sai ya zama na cewa a mutum ya je ofis ba ya gani. A'a, daga gidan shi ma ko daga ofis ɗin shi yana iya magana ko linking ko ya aiki zuwa wani ofis, ya tura sako tun daga manhaja ta tura sakuna, tun daga manhaja ta ayyukan, tun daga manhaja ta store ayyukan, wato ajiye ayyukan, irin data storage ɗin da kuma data center ɗin. Duk mun gabatar da wannan ayyuka, kuma alhamdulillah wasu ma'aikatu da suka fara amfana da wannan shiri su alƙalai ne kuma su shaida ne kuma gabatar masu da wannan aiki. Ɗaya daga cikin ma'aikatun akwai irin Zamfara Investment Company Development Company, wanda shi MD ke wakilta a wannan wuri, da kuma irin wasu makarantu ma mun shiga wasu makarantu.
Abin hadda makarantu ya Ya shafa.
Ya shafa. Ya irin CAS Bakura, ko da muka zo a irin CAS Bakura, su ko website ba su da manhaja wadda zaka shiga ce ike wanga makaranta ce kana iya apply da su. Amma ina mai tabbata ma a lokacin mu ne muka gabatar da wannan aiki, kuma yana ana amfani da shi. A lokacin da muka zagaya dukkan institutions din, mun alakanta alaka mai kyau da su shugabannin cewa duk abin da ya shafi ICT za mu ba da gudunmawa, kuma akan shi muke. Next wanda muke target irin Abdu Gusau da Tsafe da kuma insha Allahu Federal Polytechnic a Kauran Namoda. So akan wannan muke. So in terms of human capital development, shi kuma gehen training da retraining da horaswa na ɗalibai, malamai, akwai ayyuka da muka yi sosai waɗanda har cikin su ma mun samu nasara gagaruma a ƙasa, wadda duk jihar, duk Najeriya babu wanda ya sami ta in ba jihar Zamfara ba. Wato mun gabatar da training na koyar da matasanmu 100 akan harkar koyon waya da gyaran waya.
Gyaran waya.
Da gyaran waya da kuma ita kanta kwamfuta, a san basic literacy na kwamfuta ɗin, wanda ina mai tabbata ma mutum 100 ɗin na haɗin gwiwa ne da gwamnatin tarayya muka samu wannan training, muka zo muka gabatar da shi a jihar Zamfara. Aka ba su kuɗi. At the end of the day da training ɗin muka ba su.
Wasu 'yan kayayyaki na gyaran waya, ko muka ba su irin wannan tablet ɗin domin su yi amfani da ita a wurin wannan ayyuka. Bayan mun yi wannan kuma, muka zo muka ɗauki cewa, ok, duk ɗalibanmu da an makarantu ba mu iya duk zuwa mu koya musu wa'annan ayyuka na ICT ko mu yi posting kare su. So abinda za mu ware, mu yi wani tsari wanda za mu dinga haɗa kila makaranta biyu ko uku, sai mu koya musu. Sai muka ce to, kafin mu fara da jami'o'i da muke da su a cikin jiha da kuma wasu secondary school manya da muke su a cikin jiha, bari mu fara daga grassroots, wato daga farko, mataki na farko shine primary school. Sai muka ce ok, duk makarantun da a cikin garin Gusau za mu fara da su. Makarantun su ne waɗanda kuma suna da kil ɗan wani laboratory na kwamfuta 10, 15, 20. So da muka ga zo muka gabatar da waɗannan makarantun, muka gan sai muka fara flagging off na wata makaranta da nan take Tudun Wada Model Primary School. Muka shiga muka kwamfutocin su. Abinda za mu tarar shi ne ko dai kwamfutocin ba su yi, ko malaman ma ba su iya koya musu, ko kuma babu maintenance mai kyau. Sai muka ɗauki ragama cewa mu za mu dinga maintaining, mu za mu dinga gyara musu, kuma mu za mu dinga turo resource person ɗinmu, wato waɗanda za su dinga koya musu, su koya ma malaman sannan mataki na farko, kuma su koya ma ɗaliban da abin da ya kamata su sani na wannan lokaci. Muka fitar da, insha Allah makarantun za su amfana. Mataki na farko makaranta biyar za mu fara da ita. Alhamdulillah, mun yi flagging off wannan, kuma insha Allah ba da dadewa ba za ku ga mun ci gaba da ayyuka a dukkanin makarantun da ya kamata. So da muka zo kuma muka ga cewa ok, to akwai ma'aikatun su kuma da suke buƙatar horaswa ta zamani domin su iya wa'annan gadget ɗin da wa'annan softwares ɗin da za mu kai masu, wa'annan manhajoji da za mu iya kaiwa a wa'annan ma'aikatu. So sai muka fara training da training na kuma wa'annan ma'aikatu ɗin. Za mu fara, muka fara da ma'aikatunmu na jiha wa'anda ya shahe mu a ofis ina, muka fara koya musu, kuma very soon za mu gabatar da dukkanin wannan horaswa a dukkanin ministries da muke da su da agency da hukumomi na gwamnati, har da ma hukumomi waɗanda ba na gwamnati ba. Muna nan muna ƙoƙarin mai partnership da wasu a centers, ya haɗin gwiwa da wasu centers da muke da su a cikin jiha domin mu gabatar da wannan aiki. So alhamdulillahi, lokacin da muka yi wa'annan horaswa, mutane suna tunanin cewa abin bai impacting ba, amma lokacin da muka je waje, muka je a wani council wanda ake yi, wanda Federal Ministry of Communication under ƙarƙashin jagorancin shi ministan sadarwa, Minista Pantami, Dr. Isa Ali Pantami, ake shirya wannan annual council din. Muka je muka shiga cikin wannan council din, kuma muka yi duk abin da ya kamata tun daga wurin horaswa da abubuwan da muka yi achieving cikin 'yan watannin da Allah ya bamu dama cikin shekara guda, menene jihar Zamfara ta yi a gehen wa'annan ICT human capital development. Kuma alhamdulillahi, cikin jiha 36 da ta yi participating a cikin wannan council din, a jihar mu ta jihar Zamfara tana cikin jihar da ta yi na ɗai wadda ta samu namba girma a kan ƙoƙarinta na wurin koyar da matasa da al'umma akan harkar ICT ta gefen sana'o'i, ko ta gefen koyar da su ilimomin kwamfuta, ko ta gefen koyar da su wasu sana'o'in da za su iya yi a cikin al'umma kuma su samu dogaro da kansu. Kuma wannan award ɗin mun gabatar da shi da mai girma gwamna, kuma ya yi godiya da irin namijin ƙoƙarin da muka yi a wannan fanni. So in muka kuma a fannin ita ICT infrastructure, kamar yadda na ce ma babu lokaci ne, ina ɗan kikkira wasu abubuwan da muka riga muka yi, amma insha Allah muka samu dama za mu yadda faɗa muku wani lokaci da ku zo. Idan muka je wurin gefen ICT infrastructure, wato gine-gine da kuma wasu kaya da muke buƙata domin mu gabatar da waɗannan ayyuka, wanda mu ayyukanmu a gehen wannan fasaha kere-kere ta zamani ba za mu iya yin su ba sai da gadget, waɗanda ake ce ma wasu ababe waɗanda muke buƙata mu gabatar da wannan ayyuka. So shine muka yi ƙoƙari muka ga cewa okay, to ina ne wurin da ya kamata mu gabatar da wannan ayyuka? Muka fara identifying wuraren da bamu da su da kuma wuraren da muke da su, waɗanda alhamdulillahi yanzu maganar da nake faɗa ma, mai girma gwamnan ƙarshen jagoranci ne ya tafi Abuja, ya zauna da minista na sadarwa, kuma ya muna alƙawarin insha Allah federal government za ta zo ta gina mana ICT centers guda uku a dukkanin zone. Kuma federal government ta muna alƙawarin emergency toll free number, wato wuri wanda za a zo a gina domin anything da muke da shi na gaugawa ko wata matsala, za a iya kiran number nan, shine 112, kuma nan take za a same su, kuma su reporting ga in accident ne su reporting ga road safety, in rashin lafiya ne su reporting asibiti, in gobara ce su reporting da fire service.
Harkar digital ɗin.
Har da digital dai mun same ta wannan. So kuma da muka zo fannin Wa'annan ayyukan da aka gabatar, ko dai sun lalace, centers da muke da su, wuraren koyarwa na ICT, ko kuma suna nan an fara ba a karasa ba, muka zakulo su. Wannan wuri da muke yi wannan hira da kai yana daga cikin wurin da muka samu a gwamnatin tarayya, muka gabatar mata cewa wuri ne wanda ake kira e-library, wato virtual library, wanda za a dinga amfani da shi abubuwa da dama in terms of entrepreneurship, ko da sana'o'i, in terms of e-learning, shi kan shi karatu akan manhajar da manhajar internet da kuma sauran abubuwan da za a iya yi a cikin wannan wuri. Wannan wuri ko da muka zo tun da shekara 5 da suka wuce ko 7, an fara shi ba a karasa ba. Kuma wannan aiki ne na federal government wanda NITDA ke yi. Muka je muka bi, mai girma gwamna ya bi, muka yi ƙoƙari muka samar da wannan wuri, aka dawo da shi. Yau gashi an gina shi, an kammala komi kamar yadda kuke gani, an sa AC, an sa furnishing, an yi komai. Abin da muke jira kwamfutoci, kuma su ma insha Allah very soon za a kawo su a fara amfana da wannan wuri. So kuma akwai wuraren da muke tunanin cewa mai girma gwamna za mu sanar da shi ya ba mu dama mu zo mu gyara wuraren, mu sa kwamfutoci cikin su, kuma mu gabatar da ayyukan da muke buƙata. Daga cikin su akwai e-library, duk wanda state library.
State library.
Ya state library, but ko na kai ziyara babu wani abu wanda ake amfani da shi a cikin wannan library ɗinsu ta gefen ICT, e-library ɗinsu. Sai na gabatar da wannan ƙudiri cewa insha Allahu za mu yi ƙoƙari kwamfutocin da aka gare su a ciki mu gyara su, mu yi maintaining ɗinsu, mu masu subscription, kuma mun fara wannan aiki da su. Kuma insha Allahu za mu ƙara musu kwamfuta 200, wadda muna expecting nan gaba ya zama cewa muna iya har jarabawa JAMB A ciki wannan wuri.
a ciki.
Kuma wannan kuduri akan shi muke, kuma library sun ba mu haɗin kai sosai, wanda yanzu haka sun gyara wurin a ciki, su shashare, sun gyara, mu ɗaya suke jira mu zo mu gabatar da wannan aiki. So alhamdulillah mun samu nasara sosai a wannan hauji, kuma insha Allahu akwai ayyuka da dama waɗanda muke da kuduri da su, sai dai ba mu cika so mu yi magana ba sai abubuwan nan sun tabbata an gansu. Kamar yanzu abin da muke faɗa ma, kusan duk abin da muka yi ne a zahiri an gani kuma an tabbata, kuma kai kanka za ka iya gani kuma za ka iya jin labari an yi su. So alhamdulillahi, daga cikin abubuwan da muka dan gabatar a taƙaice a cikin wata 7, ina tunanin haka, 7 zuwa 8 da Allah ya bani wannan mukami na SSA da mai girma gwamna akan harkar ICT a cikin jihar Zamfara.
Masha Allah. Kasancewar a jihar Zamfara ma za a iya cewa wannan shine mataki na farko ko karo na farko da aka fara yin irin wannan shugabanci, aka ba da wannan shugabanci na harkar abin da ya shafi ICT, ko in ce na samar da ICT, duk sabuwar inganta harkar watsa labarai na da fasaha kere-kere na zamani.
Rike fasaha
Kusan an yi gwamnatoci wadda sun wuce ba a kula da wannan ba. Kasancewar kai a yanzu an ɗauko, mai girma gwamna ya ga cancanta ka, ya ɗauko, kuma ka kawo irin waɗannan ci gaba da shirarwa. Honorable, dole ne duk harkar da za a samu irin waɗannan ci gaba da bunƙasa da shirarwa da ka kawo, dole za a ɗan samu 'yan matsaloli a rayuwa, ko wurin gudanar da aikin, ko kuma wurin harkar approving ɗin kuɗi, ko wurin dai wani abu fitar da kuɗi a wasu ayyuka, ko dai matara kama da irin waɗannan. Shin wani ko za ka iya bayyana mana ƙalubalen da ka samu tun daga karɓar wannan kujera taka har ya kawowa yanzu?
To alhamdulillahi, a dukkanin cikin ayyuka na gwamnati ba a rasa ƙalubale ko kuma wasu 'yan matsaloli kan hanya waɗanda suke iya tasowa ko suke iya riskanka. To alal haƙiƙa ni dai zamana a wannan mukami, alhamdulillahi na samu nasarori da dama. 'Yan matsalolin da na samu waɗanda ba matsaloli ba ne wanda akan iya faɗi a ce ga su matsaloli, sai dai bai wuce 'yan matsaloli, misali za ka iya ganin cewa ka fara aiki saboda yawa ba ida ba a samu kaiwa ga nasara ba saboda wani wasu abubuwa da suka gitto. To kuma dole ka yi haƙuri ka ci gaba da bi ka da haƙuri, shi zai sa a yi. Kuma za ka ga cewa matsalolin ba za su fito kai tsaye daga shi shugaba ba, domin shi shugaba ko da yaushe wata rana ma yakan tuna ma da abu. Idan muka haɗu da muka, akwai lokacin da ya ce shi ina aiki na kaza. Daga cikin nasarar da muka samu, akwai matasan da muke ɗauka guda guda waɗanda suke da wannan fasaha a cikin jiha. Mai girma gwamna ya bamu wannan damar, ya ce duk wasu waɗanda matasa suke da wata fasaha ta harkar kwamfuta, to mu kawo su domin a ga inda ya kamata a tallafa musu, a tallafa musu ta wurin karatunsu, a biya musu karatunsu, a tallafa musu ta wurin kayan aikin, ko kuma a tallafa musu ta wurin sana'a ko inda za su zauna su yi wannan. Daga cikinsu yanzu haka akwai yaron da yana da fasaha, ko mun ɗauki nauyin shi, Kuma mun biya mashi kuɗin makaranta ya tafi. Mai girma gwamna ya ba dama an ba shi kuɗin makaranta ya koma. Da an kore shi makarantar saboda matsalar karatu, kuma gashi da fasaha, an kai shi makaranta ya ci gaba. Kuma yanzu haka akwai matasa guda biyu da na gabatar da su, su ma suna da wannan fasaha ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamna, kuma ta hanyar ofis ɗina an ba su dama. Dukkanin wannan research da suke da shi da wannan baiwa da Allah ya ba su, za a tabbatar da cewa mai gwamnati ta biya su kuɗin wannan aika da duk abin da suke nema, tun daga kayan aikin za a siyo musu kuma za a ba su. Yanzu haka akwai ɗaya daga cikinsu wanda ɗalibi a makarantar Federal University ta tarayya a nan Gusau, kuma aji huɗu yake, yana karantun computer science, yana ne yana research work akan wannan, akan fasaha ta da yake da ita. Kuma mai girma gwamna ya ba mu dama a yi sponsor da shi, kuma yana ne yana yanzu haka ya fara aikin. Kuma dukkanin abin da ya kamata ya samu na gehen backup ko gehen a takarda ta shaida cewa yana tare da mu kuma yana aikin, mun gabatar da ita. So haka za mu ta
Wannan muna magana kan ƙalubale, kuma har yanzu nasarorin su haye ƙalubale.
Ta ji tsare cewa ƙalubale ni Gaskiya kaɗan ne.
kaɗan ne. Ba a samu
Ba a same su ba wa'anda dai za a ce ga su abun faɗa, domin ni mafiya nasarorin ke hana in yi tunanin cewa ina ne, menene matsalata, ko kuma menene matsalar rashin aiki ko rashin abin da ya kamata a ce mun samu ba mu same shi ba. Kusan duk ƙalubalen da muke su wa'anda na rayuwa ne, wa'anda ba za ka iya guce musu. Kila ka fara wani aiki, wani abu ya hito ko wani abu ya gitto wanda ba da za ka yi wannan al'amari na Allah. Amma dai ƙalubale a ce gashi, tunda ina samun gudunmuwa babba kuma ina samun goyon baya da shi mai daraja gwamna, to babu wani ƙalubale. Duk abin da muka kai mai yakan ba da dama, duk abin da muka ce muna so yakan ba mu, kuma duk abin da muka ce muna so mu je mu gabatar da shi ake kan tura mu ce mu yi. To yanzu haka akwai ayyukan da muke yi a jami'a a can federal government wa'anda in ba da goyon baya ne ba, ba za mu same su ba. Mun haɗa alaƙa mai kyau ga federal government, wanda duk wani ayyuka da muke so mukan nema kuma sukan ba mu. Yanzu haka ita wa NITDA da ta bamu virtual library, e-library a nan cikin jiha ta gina shi, yanzu haka muna cikin list waɗanda za su amfana da ayyuka a cikin wannan shekara ta 2021. Jihar Zamfara tana ciki. Kuma yanzu haka za su zo jihar Zamfara kuma su koya ma wasu ma'aikatu waɗanda sun ka shafi ICT, don su koya musu wannan manhaja, wannan tsari wanda ake kira digital economy, tattalin arziki wanda na zamani wanda ake amfani da shi. Za su zo cikin wannan jiha, mun nemi wannan buƙata kuma za su zo, kuma bisa jagoranci mai girma gwamna, domin mun kulla alaka mai kyau. Kuma shi kanshi mai girma gwamna yana yin abin da ya kamata na following up, na bibiyar kadin wa'annan bukatu da muke da su. So gaskiya wasu ƙalubale ban iya cewa ga su wanda a zahiri wanda suka kawo mana tarnaki a cikin wannan, sai dai alhamdulillahi, kamar yadda nace ma, a cikin ayyuka baka rasa 'yan kaɗan kaɗan matsaloli wa'anda naka ne, wa'anda za su iya kawo ma tarnaki a cikin wa'annan ayyuka.
Masha Allah. Masu kallon mu, idan a yanzu za ku buɗe wayar ku ta salula kuma kuka yi searching Ɗan Kullum TV, kai tsaye muna tare da mai girma mai mataimaki na musamman mai ba gwamnan shawara akan abin da ya shafi ICT, wato Honorable Muhammad Yahaya Tambura. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo wannan shiri zai dora. A dakace mu.
Zaki mai hita da zuba da irin gidan Ibrahim Ahmadu jikan Nana. Daga ni ba wai ne ba, a sabar ɗan hodi ita ta shawai mai dubun na gara na gage da.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Wani kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, mun ji nasarori, mun ji 'yan ƙalubale kaɗan da aka samu a rayuwa. Bari mu dawo ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren siyasa. A kwanakin baya mai girma gwamna ya canza sheƙa daga jam'iyyar PDP ya zuwa jam'iyyar APC. Shin a matsayinka na mai ba da shawara ta musamman a ɓangaren da ya shafi wannan na ICT da wasu abubuwa, shin wani mataki kai kake gani, me kake gani, ya kake ganin wannan tafiya?
Ta wankan?
Eh, wankan, ya kake ganin ta?
To alhamdulillahi, a ni gare ni wannan wanka ya zo daidai lokacin da muke buƙatar shi a cikin jihar Zamfara. Duk mai kallo kuma duk wanda yake tare da mu yana ganin yadda jihar Zamfara take tafiya, domin jiha ce wadda aka sani wadda take mulki bisa tsari na demokradiyya kuma bisa tsari na adawa, wato mun fito daga jam'iyya ta adawa ta tarayya, wato PDP. Amma yanzu wannan canjin sheƙa da muka yi da wannan canjin wanka da mai girma gwamna ya yi zuwa jam'iyya mai mulki, wato APC, to ina tunanin cewa sai dai mu ce madalla, domin nasarar da za a samu, to insha Allah muna fatan nasarori ne masu ɗimbin yawa, domin baka haɗa jiha da take adawa da Jihar a ƙasa wadda ita ce tsarinta na mulki, wato APC, kai tunanin cewa alaƙa za ta yi kyau. Yanzu to da ya dawo ya wanka zuwa APC, to muna tunanin cewa babban nasarar da za mu samu shine za a ƙara samun alaƙa mai kyau, kuma za mu ƙara samun dama ga wasu ayyukan da ya kamata a ce jiha ta samu, amma sanadiyar muna jam'iyyar adawa ba mu samu ba. Don haka za a samu cikin jihohin nan da ake kira progressive state, APC progressive state. So don haka dukkanin wani abu da za a iya ba wani gwamnan APC a wata jiha, to gwamnan jihar Zamfara zai shigo wannan layi. So kaga nasara ta farko kuma nasarar da ake fata a samu. So kuma gehen za a ga cewa idan gwamnati tana ta kasance a cikin tsari na APC, kuma APC ita ke mulki a ƙasa, to za a ga cewa gwamnan shi kai ne zai yi samun damar na kullum ya kai koke ne a gwamnatin tarayya, kuma dole a saurare shi, domin yanzu shi shugaban ƙasa zai ɗauki uba ne ga kowane jiha kuma ga kowa a ƙasa. To amma shi uba ne ga kowa, amma yanzu duk inda jiha wadda APC ce, to shi mahaifi ne, muna iya cewa shi mahaifi ne ga wannan jiha, domin ka san uba daban, mahaifi daban. To mu yanzu mun zama ɗiyan shugaban ƙasa. Mai girma gwamna yanzu ya zama ɗan ɗan shugaban ƙasa domin ya dawo APC. To don haka in ya ɗauke shi da a matsayin uba, yanzu mai girma gwamna zai ɗauki shi shugaban ƙasa a matsayin mahaifi, domin alaƙar su jam'iyya ta haɗa su, sun zama jam'iyya ɗaya. To za a samu ɗimbin nasarori waɗanda za a samu dama jihar Zamfara ta ci gaba, jihar Zamfara ta warhaɗo. Kuma daga cikin tsare-tsaren shi mai girma gwamnati ƙudurora ne na ya gaya za a yi a ceto jihar Zamfara inda ta shiga ta hanyar samun damammaki na hulɗa da shi shugaban ƙasa da hulɗa da ministoci domin su kawo mana a ɗauki da kuma abubuwan da muke buƙata. Kafin ma ya koma a APC ɗin, ya yi ƙoƙari ya yi kai ziyara da ministoci za su kai biyar ko shida da kuma wasu sassan shugabanni na hukumomi na tarayya domin ya ga alaƙa ta ɗauru, an samu wasu abubuwa. Amma za ka iya samun ɗan tangarɗa a irin wannan lokaci. Amma yanzu muna cikin APC, to kamar ma dole ne a yi muna, domin muna cikin jam'iyya guda da wannan shugabanci na ƙasa na APC. Don haka ina tunanin cewa za a samu nasara, kuma wanka insha Allah muna fata alkhairi a cikin shi.
To dan SSA kenan ka bi kai ma.
Ah, to ai kamar yadda na ce ba, shi idan kana aiki da ubangida kuma wanda ya kawo ka, ka taimake shi. To shi canjin sheƙa ya koma APC ko PDP, ai saboda manuwa yi, kuma wannan ya faɗa mana ita don ci gaban jihar Zamfara, kuma da wasu ƙudurori da yake so ya cika na alkhairi da muke expecting yanzu. To kuma kai da kake aiki ƙarƙashin shi, kai kuma ka yarda da ƙudurorin nan da kake yi mai aiki a kansu, kuma ƙudurorin nan kila ma akwai naka ciki, domin aka zo sashen ICT akwai naka, ya akwai kudura ta ICT akwai naka. To in ban koma ba kenan na yi bakin ciki da ayyukan da za a iya samu ma jiha a cikin wannan jiha in kibi ne. To in na kibi ne, kaga kenan kamar ban yadda da kudurorin da ake so a je a samu su ba idan aka koma APC. So ina tunanin cewa ban ma tunanin akwai kudurorin da cikin kudurorin da mai girma gwamna yake fatar ya ci gaba da gabatar da su ga ita gwamnatin tarayya, akwai kudurorin ayyukan mu na ICT, kuma gashi an fara kamar yadda na ce ba. To don haka ni ina tare da mai girma gwamnati inda yake, kuma muna tare shi a duk jam'iyyar da muka samu kanmu. A matuƙar shine shugabanmu kuma shine ubangidanmu a gidan siyasa, kuma muna biyayya da shi, kuma muna fatan alkhairi da ayyukan da ya samu gaba. Don haka muna tare da mai girma gwamna 100% da dukkanin magoya bayana.
Masha to a gurguje, mai girma SSA, ga kuma mun kwararo lokaci ya ɗan wani halin nashi, a gurguje wani irin albishiri gare ka ga al'ummar jihar Zamfara akan musamman ta ɓangaren ICT a gurguje?
To a gurguje, kamar da kace, albishiri da zan iya ba jihar Zamfara, in jihar Zamfara, al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya akan harkar wannan fasahar zamani, wato ICT da ƙere-ƙere, ita ce mutane su ba mu goyon baya na farko kamar yadda muka nema da muka shigo ofis. To babban albishir shine insha Allahu, in Allah ya bamu cikin ƙanƙanin lokaci da Allah ya bamu, mutane za su ji da jikinsu cewa ICT tana nan a cikin jiha kuma tana aiki domin su. Za mu gabatar da ayyuka waɗanda matasanmu za su amfana, mata da iyaye mata za su amfana. Daga cikin ayyukan da muka yi, mun haɗa forum na mata. Ayyukan suna da yawa kamar yadda na ce ba, waɗanda su kacokansu dukkaninsu Masu harkar kwamfuta ne muka ɗauko, sun kwamfuta, su ma suna aiki, ba lokaci.
Ba Abubuwa da yawa.
Akwai abubuwa da yawa. So mata muna masu albishir, insha Allah za mu taimake su ta wannan fanni. Ma'aikatanmu na gwamnatin jiha za mu yi ƙoƙari mu gabatar da ayyukan ICT domin su amfana da su. Waɗanda ba su da aiki, ba su je karatu ba, su je makaranta ba, su ma muna nan muna ƙoƙarin wasu abubuwa da za mu gabatar da su waɗanda zai zama da cewa za su dogara da kansu, kamar yadda irin gyaran waya, irin salula da irin wasu ayyuka na zamani waɗanda za su iya taimakon su su gabatar da su tsaye da kansu. So akwai abubuwa dama, kuma ina ma al'ummar jihar Zamfara, insha Allah bisa da goyon bayan da suke bamu, insha Allah za mu gabatar da waɗannan ayyuka na ICT a gare su kamar yadda muka ƙudurta. Kuma insha Allah muna neman addu'o'in su da fatan alkhairin su domin mu samu nasarar kammala wannan aiki da Allah ya ɗora mana akai.
To masha Allah. Mala Honorable Muhammad Yahaya Tambura, sai in ce mun gode da kasance a cikin wannan shirin.
Ina godiya.
'Yanci.
Ina godiya sosai.
Inda da mun baka kila za mu je za a yi awa 2 ana magana kan cigaban da aka samu a ICT.
Gaskiya ne.
Insha Allah wani lokaci idan muka samu za mu zo mu yi mu ji wani irin ina aka tsaya kuma wani irin ƙarin ci gaba.
To ina godiya sosai. Ina godiya sosai.
Sai mu ce mun gode ƙwarai ƙwarai.
Ina godiya sosai.
Allah ya saka da alheri.
taimaka. Mun gode sosai.
Masu kallon mu, kun dai ga yadda wannan tattaunawar ta mu ta kasance tare da mai ba mataimaki na musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara akan abin da ya shafi harkar kere-kere da fasahar zamani, wato Honorable Muhammad Yahaya Tambura, inda ya bayyana ra'ayoyin shi da kuma ci gaban da ya samu a suka iya kawo ya samu a ɓangaren wannan fasahar kere-kere ta zamani da aka ɗora shi shugabanci a kanta. Sannan masu kallon mu, kun ji irin goyon bayan da yake ba mai gidan shi Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun a ɓangaren sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, inda har ya bayyana duk inda gwamna yake. To za ku iya yin liking ko kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyo. Sannan kuma za ku iya turo mu da tambaya ko fata alheri a comment na shafin mu na Facebook, ko kuma za ku iya bibiyar mu a shafin mu na YouTube. A madadin wanda ya taimaka mani wannan shi ya zo muku yadda yake kai tsaye a nan wannan tasha ta Ɗan Kullum TV, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau, nake cewa ku tare ni a wani makon. Na.